Tambayar ta uku ya ce akramakallahu ya yi bayani akan cin ƙasa. Ya ce malam, akwai wani abinci namu wanda yake muke ci ake dafa shi da ƙarfe, ana dafa shi da ƙusa ko da wani ƙarfe. Shi ne ba da misali in ana son ya dahu, shi ne ba da misali da ganda da wake a ci shiru. In ana son ya dahu sosai, ya ce sai an sa ƙusa a cikin dahuwar ko kuma ƙarfe. Ya ce ya abin yake?
A wannan ba komai, ta hanya biyu. Shi ƙarfen yana ɗaukan zafi, ya riƙe zafi, saboda haka abin da ke kusa da shi zai fi dahuwa akan a ce ba ƙarfe a ciki. Na biyu, hadid, ƙarfe, wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u lin-nas wa liya'lama Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaib. Da Allah ya ce ya saukar da ƙarfe akwai ba'as shadid, akwai ƙarfi. Yanzu kun ga ginin nan, filan nan, kuna tsammani ba ƙarfi a cikinta?
Akwai.
Inda ba ƙarfi a kenan?
Rushewa.
Rushewa za ta yi ko? To ɗan adam ma in ka ce riƙe abu haka, kun ga abun nan da na riƙe, da ƙarfin ƙarfe ne nake iya riƙe shi haka da ke cikin jiki. Domin da ina da anemia, ƙarfin ba hemoglobin, ba ƙarfi a jikina, ba hemoglobin, hemoglobin bai iya ɗaukan oxygen, to ko ɗaga wannan ban yayi ɗaga shi haka. To kun ga in an dafa abu da ƙarfe hadid, wannan ƙarfe abun nan molecules ɗinsu za su shiga cikin mai abincin, kuma lafiya ne.